Wai ni Hajiya.
Ina jin ka, Alhaji.
Mun yi magana nan da ke har kika nemi ki zarge ni. Ko ba gaskiya ba. Har yanzu baki samo wa yaron nan matar da zai aura ba ne, ke kika ce za ki shiga a cikin ƙawayenki ko kuma maƙotanki ko gida-gida da kuke zuwa sha'anin biki. Za ki samu ma yaron nan matar da zai aura. Ni kin dakatar ni kuma ina gani suna giggirmawa amma sai dai in rufe idanuna.
Dan Allah Alhaji tsaya. Dan Allah tsaya. Idan za ka nemo ma ɗanka ko ƴarka miji, ana tsayawa a bincika. Ka daina ganin wai yawan matan da suka yi yawa ba shi ne ba.
Haka ne.
Ana so ka je ka nemo ma ƴar mai ɗanka mata ta gari.
Wannan a'a faɗa ce mata annabi.
Ka san haka ko?
Eh, manzon Allah sallallahu
Don haka ina nan ina bincike in samu mishi ƴa ta gari saboda kar ka manta ka san halin yaron nan.
Eh, manzon kina ji na?
An yi na ɗaya, an yi na biyu.
Kina ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya faɗa ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari.
Sallallahu alaihi wa sallama. To, yauwa, nemo ma ɗanka na gari.
Kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari.
To, ina nan ina bincika a hankali kwanan nan za ka ji na zo na gaya maka saboda na ɗaya ka san halin shi.
To mu zauna akan haka. Eh, an yi na ɗaya, an yi na biyu, mun gani ganau ne mu.
An yi na ɗaya Alhaji, an yi na biyu. To, ai sai mu tsaya mu bi abu a hankali.
Eh, to kuma ni baki san wani abu da yake damuna ba.
Ko ba haka ba?
Kin ga waya ta zamanin nan idan muna yi da yaron nan hankali na tashi yake. Jiya da na kira shi kaɗe kaɗe kawai na dinga ji a gurin ridididi sai turanci hi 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 hello hi. Kin ga ƙarshen ta a gidan rawa yake.
Alhaji ka ban dariya wallahi.
A gidan rawa yake, ba mamaki a can ma akwai gidan yan solo.
Wallahi ka san wani abu?
Eh,
Yarinta ce take ɗiba shi kawai.
shikenan, Allah ya sa mu dace, zan fita.
To za ka yi Allah ya da. A dawo lafiya.
A gidan rawa yana ƙarshen rawa.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Ana ca hi ana slow motion ba komai.
Lafiya kalau. Sai dai ko ban gane ki ba.
Eh, yar gidan Malam Idi.
Ok, mai gida Hajiya Laure ko?
Eh, lafiya ƙalau.
Kana da lafiya? To, ki gaishe ta. A gaida gida.
Ki gaida gida.
Ko ina ta shiga tun ɗazu.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Yanzu nake ta cigiyar ki.
Wallahi Umma kin ganni sai yanzu.
Kin je kin yi zaman ki tun ɗazu.
Me Umma kin san me? Yanzu na ga wannan ƙawar taki.
Ƙawata, wace ƙawata?
Eh. Hajiyan nan ni sunanta ne yake kwanta min ko Hajiya wace ce? Yauwa, ina wanda mijinta tsohon ma'aikaci wanda yake zama a ƙasashen waje?
Oh, Hajiya Zulai.
To ita ce yanzun nan na ganta ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Ɗazu nake jiran ki. Shiru gida ba kowa, ki zo mu ɗan samu ma mu ɗan yi hira.
To Umma ta gashi yanzu na dawo.
To kin da lafiya dai ko?
Lafiya lau Umma ta.
An gama duk abin da aka je aka yi lafiya ƙalau.
Eh.
To masha Allah. Abincin ki yana kicin.
Salamu alaikum. Ha.
Amin wa alaikum salam.
Lauriya, Lauriya.
Sannu da zuwa.
Sani ba. Ana taɓa aikin ne?
Wallahi muna nan muna ɗan tattaɓa.
Wato, Laure, wani abun al'amari da ya faru yanzun nan.
Eh.
Yanzun nan kin ga da zan shigo na tarar da Fatima tana zance da shi wannan saurayin nata.
Eh.
Yaro mai mutunci, yaro mai hankali. Kai, na ji daɗi, na yi farin ciki da wannan al'amarin. To amma tunda abin ya zo da haka Laure, abin da nake so da ke ki gaya mata, ta gaya masa ya turo iyayensa don mu tabbatar da abin da ya dace mu yi abin da kuma ya dace. Ko ya kika gani?
Shikenan, dama shekaran jiya ai ni na same ta. Mun zauna mun yi maganganu, na gaya mata. Na kuma ce mata ga abin da ka ce.
Au kun ma yi magana da ita kenan.
I, na yi magana da ita, na gaya mata.
A wannan ai an yi daidai.
Yawwa, to ai shine ni ma nake ɗan
Wallahi na yi farin ciki da al'amarin.
yawwa.
Kuma dama abin da muke nema kenan. Mu kai yarinyar mu wajen mutunci inda za a riƙe ta da mutunci da amana. Tunda Allah ya sa yaron nan a iya fahimtar mu nagari ne. To bai ta yi magana da iyayen su zo mu mu zauna da su mu tattauna mu san menene abin da ya dace. Kin ga saɓanin wancan yaro da yake zuwa kenan dan wajen Isa Foma. Kin ga ai da na tabbatar da ba dan arziki ba ne ko rasa ne.
Eh. A'a to. Ai dama ni na gaya mata ta kiyaye shi tunda ba ka so.
Ta kiyaye shi, ta tsaya akan wanda aka sani, tunda dai shine na gari.
Alhamdulillah. Tunda wannan da yaron na tabbatar da ina jin ni dai ko goro ai ban san yana ci ba. Ballantana kuma ya ɗan yi wani abu daban wanda ya saba da hankali ko tunani.
Gaskiya baya cin goro. Baya cin goro. An ce dai yana yin sana'a shi, kasuwanni yake ne, ban san me yake siyarwa ba. To kuma yanzu gashi an fara abincin, gashi baka kawo abin nan din ba.
Ban gane ban kawo ba.
To wannan kayan miyan dai gasu, albasa ce, kuma na riga na ɗora riga na tun ɗazu nake jira a kawo zogale in fige.
To ni abin da na gaya maki na ce in ma na fita ban yi komai ba a juya kafin na dawo. Ai sai a yi.
To ai zogalen ne tun ɗazu daman nake jira, na tura wannan yaron ɗan makota bai dawo ba har yanzu. Nake jira dama ka zo mu ji ya za a yi. Ga albasa ɗaya yanzu tun ɗazu na gama gyaran ta, ga ta nan. Kuma niƙan ma tun ɗazu dama Fatima ta riga ta dawo daga gurin niƙan nan.
To ba a kirawo ta ba tunda tana tare da wannan yaron. Ni bari yanzu idan na fita zan je wajen mai kayan miya. Ko ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To.
Ko da ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To tun da dai rana ta riga ta yi, a daure a aiko mana da zogalen dan Allah mai gida.
Bari na je to.
To.
Fati, kin ga ke kika ce mu haɗa ana. Kuma duk yadda aka yi akwai babbar muhimmiyar magana. To yi sauri ki daɗa saboda kin ga gida za a yi miki faɗa a ce na tare ki akan hanya.
Ka san me yasa na ce mu haɗu a nan gurin?
Ban labari in sha.
Jiya ne ina zaune baba ya kira ni ya ce in sanar da kai ka turo.
Eh? Da gaske?
A da gaske nake mana.
Wai Allah na. Na fa tuno a filin bal ashe. Malam fa ya hana ni zuwa bal ɗin nan. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Na san yadda za a yi. In na tafi gurin malam da maganar kai tsaye zan iya samun ɗan cikas. Bari in je in samu umma.
To shikenan.
Ita kawai zan ita ma ba zan mata zancen yau ba.
Sai yaushe?
Ai bari zan yi sai gobe da safe. Da safe in na tashi ina zuwa bawa a koyinta abinci. To in na je ba su abinci, to a daidai lokacin zan yi ƙoƙarin shigo mata da zance.
To shikenan, ba damuwa.
Yanzu ina za ki je?
Gida zan yi.
Mu je raka ki gida.
To shikenan.
Mu je raka ki. Mu bi ta nan.
Ina sauraron ka.
Saboda haka ni babban abin da nake jin tsoro. Kina ji na da kyau?
Ina jin ka mai gida.
Yaron nan ya kamata mu rabo shi da ƙasar wajen nan ya dawo ƙasar mu, cikin mu. Domin zamansa a can ina jin tsoro kar a lalata masa addininsa da tarbiyyarsa da al'adunsa da ya gada kaka da kakanni. Me shawararki?
To ai da ma ni ina son da mu samu lokaci mu zauna saboda mu irin wannan magana.
Haka ne.
So shi kaga in muka bashi can, na ɗaya ba addinin mu ɗaya ba. Ba al'adar mu ɗaya ba.
Haka ne.
Kaga zai iya lalacewa. To amma yanzu da kake kula wannan shawara, ni da ma na yanke shawara cikin aminina da ƙawayena dan je in binciko mishi mata aure.
Eh.
Amma ya ka gani?
A'a, yayi sai ai gaba ɗaya haihuwa da hanji, idan kuma Allah ya sa ni na riga ki gani to zance ya ƙare, tunda ni ma ina zaune a ƙofar gida ai matan suna giggimlawa ina gani.
Au au au. Au, zaman da kake ƙofa gida dama duk wanda ta wuce kana kallon ta.
A'a a'a.
An tsufa ba a sa an tsufa Kaga.
Ba haka ba ne. Kin ga ai akwai short side na gani akwai short long side.
Ba wani ni da ni na tafi, ni na shiga ciki, ni na shiga.
To yanzu ina zaune mace ta shigo short ɗina sai in rufe idanuna. Ina zaune mace ta shigo short ɗina zan rufe idanuna ne? Ai ba zan rufe idanuna ba, ai ba na haka. An ce da tsohuwa ta zina ta ce ba na haka 'ya'yan nan. Haba.
Ka bar ta haka man.
Baba, ai na ma ɗaure.
Ka daure.
Na ma gama. Kin san ba na son akoyin nan suna fita. Saboda in suna fita sai su riƙa zuwa su da mutane bari ana mana Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Kowace tana ɗaure a nan ɗinta. In an tashi a zuba masa abincinsu. Babu dama akwai maganar da nake so mu yi da ke. Ina Fatima, yarinyar da nake ɗan zuwa gurinta.
Fati?
Yawwa, ita. To shine iyayenta suka yi min magana cewa na yi magana a nan gida ne ma a tura manya domin a yi magana, ganin dai mun fahimci junanmu ni da ita. To shine yanzu na gaya ce bari in faɗa miki.
To kai da kake makaranta, makaranta kuma za ta amfane mu gaba ɗaya. Me kai ka neman aure yanzu?
Ai umma, karatun ba zai hana auren ba. In Allah ya yarda duka za a haɗa biyan ai, tunda dai akwai 'yar sana'a ta wadda nake wadda za ta ɗan riƙe mu insha Allah. Kuma dai ma ga wannan kiwon da muke shi ma gashi Allah ya sanya masa albarka. Ba komai baba.
To shikenan.
Bari ma'aifinka ya shigo. In ya shigo sai mu zauna ko?
Yawwa baba.
Ai ba zai gagara ba.
Na gode sosai baba.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara miki lafiya baba.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Kai, na gode.
Allah ya sa albarka.
Kai, na gode baba. Kai.